Wato da misalin da daddare. Inna lillahi.
Kaga, ka faɗa mana cewar me ya faru da daddaren, menene ya faru? Kana cewa da daddare, me ya faru da daddaren?
Kaga, ka gaya mana zahirin abin da ya faru.
Baba, me za ki iya gaya mana game da alaƙar da ke tsakanin shi Yusuf da matarsa da kuma ƙanin nasa?
Eh to, shi ɗan uwan wan kenan wanda nake gidansa nake aiki. To kullum idan ya fita.
Ah, ya ne?
Baba ne.
Ya garin?
Lafiya kalau wallahi.
Aramma, aramma.
Yana ta mun nasiha tun da zo.
To ai abin da yake wani mamaki da shi kenan. Shi koyaushe ka gashi nan da wata hula ya kafa ta yake ce ladan.
Zafin nan da ake shi baya jin ta baya.
To ya zai yi?
Wace ne za a kama?
Ya sa ido a al'amuransa.
Wallahi.
Ka mu ai ka san abin da kake ka bani koyaushe.
Ba irin su ustaz ba ne.
Ka gane masu kawo kuɗi kenan, ka gano kuma masu zaman banza.
Na kwasa da yawa. Ka gani. Wai ya ake cikin ne labari?
Kai labarai kai. Allah akwai labarai.
Ko dai an samu wani gidan?
Gida. Kai ka ce wani ɗan tasha? Yayi ne zai tafiya nake gaya ma mutuniyar mata ce in koma can da zama gabaki ɗaya.
Allah mutumina.
Allah wallahi.
Ka ce ango kake.
Kai kake wani abunka. Amma problem ɗina ɗaya wannan ƴar aikin tasu. Ƴar sa ido ce. Wallahi Allah. Kullum sai mun yi kilashin da ita in na shiga gidan nan. To kaga akwai matsala in dai muna haɗuwa da ita.
Haba, wannan ai ba matsala ba ne. Kawai daga kafa za ka yi tana fita.
To ai muna yawan tana delaying ne kafin ta tafi.
A'a, amma tsaya.
Ai sai ka duba ka gani, aunawa za ka yi. Duk delayin ɗinta ba za ta wuce ƙarfe 7 ba. To kai kuma sai ka haƙura. Saboda kana da isasshen lokaci. Tana fita 8 kai kuma ka shigo. Har gari ya waye mutum na.
Kai, kai mutumin nan. Ko kai ma akwai inda kake zaga ne.
Kuma da ta fitowa da wuri. A to wannan harkoki ne da ka san dai ba a rasa.
Wannan abin da kuke aikata ba ku san babban zunubi ba ne. Kai kana abokinsa, maimakon ka nusar shi da shi hanyar arziki, sai ka rinƙa ba shi gurguwar shawara. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum kafa. Idan kuka ga fitina tana afkuwa a doron ƙasa, ku yi ƙoƙarin hana. Idan ba za ku iya ba, ku sa wasu sana. Idan ba za ku iya sawa hannun ba, ku bar ƙasar ma gabaki ɗaya.
Dakata da Allah. Dakata da Allah. An gaya ma ba ma tsoron Allah? Kai za ka gaya mana mu ji tsoron Allah? Kai ka ji wani mutum a wajen da Allah. Ni ba kaga, ni ba bana son sa ido fa.
Amma ka san abin da kake yi.
Ni ba bana son sa ido fa. Bana son irin wannan abun. Haba. Ku sai kaga in lemon yake so da Allah ka masa.
To bari aka ma lemo, wataƙila ko za ka sassauta.
Ka man lemon nan da Allah. Ka sa abin da yake wa kenan, ko kwandala baya da ita ya zo ya zauna ya ishe ka da su. Zan biya mar.
Gaskiya dai ya kamata ku duba rayuwa. Rayuwa wata aba ce kalilan.
Kaga, kaga idan ba za ka iya wa budurwa magana ba ne
Ustaz, ga shi wa'azinka ya ɗan samu karɓuwa.
Me zan yi da wannan? Me zan yi da wannan?
a shi malam na san kana so, na san kana so.
A ba na buƙata.
Ka in tafi baka dinga da na sani a zuciyarka ka ha'ince ta.
Allah ya kiyaye, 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 ba abin da zan yi da wannan. Allah ya kiyaye.
Ƙawa'idi, ƙawa'idi.
Wallahi ne abu har mamaki.
Kai kar ka damu da Allah, shi talauci ba abin da baya sa.
Kuma yanzu irin wannan.
Idan kana cikin talauci kakan koma malami mabaraci.
Ƙwarai kuwa.
Kai babu abin da talauci baya sa a koma. Kai dai kawai ka nemi tsari da shi.
Ni abin da yake mamaki yanzu wannan yana samun wata dama kaɗan, shi ko abin da za ka ga zai yi sai ka yi mamaki. Ni ne mun sha zan.
Shi ƙanin nasa yakan zo ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma. Kullum sai ya zo. Amma sai ya tabbatar da unwan ya tafi aiki. Sai ya zo ƙarfe 6 zuwa 6 na yamma.
To, amma a tsakaninsu ba kya ganin akwai wani hatsaniya ko kuma rashin fahimta ta zamantakewa wanda ba za a rasa ba?
Da shi ƙanin ko da shi matar?
Dukansu.
A'a. Ba wata hayaniya da suke yi, ba wani kuma abu da yake kawo saɓani a tsakaninsu. Shi yana son ƙaninsa sosai. In ya ga ƙanin ma ya zo gidan fara'a yake.
To, bayan wannan babu wata alaƙa tsakanin ko ƙanin da matar gidan ko kuma wani abu makamancin haka?
Ba wani abu na tashin hankali dai ni ban taɓa gani ba. Sai dai shi idan ƙanin ya zo kamar da matar, ina ganin to akwai wanda halaƙa haka. Idan ya shigo sai ka ji ana ta wasa da dariya da ƙanin in ya zo da nake gaya maka. To amma ba wani tashin hankali da na gani.
To, misalin ƙarfe nawa kike barin gidan?
Ni misalin ƙarfe 7 na yamma, domin ina barin sama a gida in tafi na gama aikin da nake. A gidan nake barin sama.
To, Baba, na gode da bayananki.
Yauwa.
Da fatan za ki ƙara ba mu haɗin kai duk lokacin da muka buƙaci haka.
Eh, ƙwarai da gaske, zan kuma zo in yi kuma bayanin abin da na sani da kuma abin da na gani. Duk zan gaya.
Mun gode, za ki iya tafiya.
To shi kenan, na gode, a tashi lafiya.
To, abin da nake so na fahimta a nan shine, kin san normally a zamantakewa ta mata da miji, akan iya samun matsala ɓangare biyu, ko ta ɓangaren miji ko kuma ta ɓangaren mata. To ban sani ba, zan so na ji wai suna da wata matsala ce ta zamantakewa?
Eh, gaskiya ban san wata matsala ba. Iya sani na suna zaman lafiya.
To, ku ta ɓangaren ku fa, kamar tsakanin shi yayan da akwai wani matsala a tsakaninsu ko kuma makamancin haka?
Shi ma ba wani matsala gaskiya. Akasari family ɗinmu duka muna zaune ƙalau.
Shi yayan namu akasarin son da yake ma ɗan uwan nasa ya sa har kemis ya buɗa masa.
Haka ne. To ba damuwa. Na gode da bani lokacinki. Dakto, ya jikin nasa?
Gaskiya yana samun sauƙi.
Gaskiya ne. Medical analysis.
Jininsa ya hau, tabbas jininsa ya hau.
Alamun yana da hawan jini kenan.
Awanni 18 da suka wuce, bincike ya nuna mana cewar ya ga wani abu wanda bai saba gani ba, don haka ya tayar masa da hankali, jininsa ya hau.
Ƙarin bayani.
Wannan shine gaskiyar abin da zan faɗa maka game da lafiyarsa.
Yaushe za ka sallame shi?
Insha Allah nan da kwana 2 za a iya sallamarsa.
Thank you so much for your time.
You are welcome.
Ya zama lallai lallai ka dage da shan magungunan ka, Yusuf. Sannan kuma zan so ka manta da dukkanin abin da ya faru a daren jiya.
Ba zai taɓa gushewa daga cikin ƙwaƙwalwata ba. Ba zan iya ba. Na yi duk iya bakin ƙoƙari na cire shi a zuciyata, na kasa.
Ya zama lallai ka cire shi a zuciyarka, saboda in ba haka ba zai haifar maka da babbar illa.
A gaskiya na ji kunya. Na kasa ba wa iyalina taimako da kariya a lokacin da suke buƙata. Yanzu irin wannan, me amfani na? Wace rana ne musu, wace rana zan yi musu?
Na yarda da kai, Yusuf, kai jarumi ne. Saboda me? Ai ya kamata ku bar shi har jikin shi ya ƙara ƙwari sosai.
Hajiya, Yusuf shine makullin binciken da muke ƙoƙarin gudanarwa saboda mu gano waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki. Kuma Yusuf da kike gani shine amsar.
Karki damu, yana ƙarƙashin kulawarmu, ba wani abu da zai same shi. Insha Allah, wannan ba abin damuwa ba ne.
Kare, na gajiya.
Yawwa, sannu, lafiya kalau.
Kai.
Madalla.
Kai ne a nan wurin?
Eh, ni.
A mu jami'an tsaro ne na farin kaya.
Allah sa dai lafiya.
Lafiya kalau ba. Akwai wani bawan Allah da yake yawan zuwa nan wurinka. Ko ka san shi Awwal?
Allah sarki. Allah ya gafarta masa. Na san shi sosai.
Thank you so much. Da Allah muna neman goyon bayanka. Akwai wasu 'yan tambayoyi ne da muke so mu ma kaɗan a dangane da wani abin da ka sani tattare da shi Awwal ɗin da shi da yayansa.
Kawai ba abin da na sani. Kawai dai yana zuwa nan ya sha ruwan sanyi ya tafi. Wannan shi ne abin da na sani.
Me ma sunanka?
Sunana Auwalu.
Wannan shine iya abin da ka sani kenan?
Na san idan man yayi tafiya wani lokaci yana zuwa gidansa wurin matarsa.
Shi kenan. Mun gode. Idan bincike ƙara nuna mana za mu nemi kaji.
Yi la'akari da danginka da kuma dangin matanka. Har muka samu goyon baya daga wurin ƙanar matarka, watan Hassan.
Wannan ba amsar tambayar da ban yi maka ba kaban. Amma ba damuwa, na karɓa.
Ka san an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Muna da shakku a kanka.
Shakku na me ba? Ni aka yi rashi fa, wannan ana magana ne akan fa mutuwar matata da ƙanina. Shakkun me to?
FMJ, Full Metal Jacket, harshashi ne wanda 'yan sanda suka fi amfani da shi, ƙirar shekara 994. Shi ne nau'in harshashin da aka yi amfani da shi gurin kashe ƙaninka da kuma matarka.
To ai har yanzu ban gane me kake nufi ba, magana kake ta yi. Me kake nufi?
Kai ɗan sanda ne, kayan murabus.
Kenan ni na kashe matata da ƙanina? Haba officer, gaskiyar magana ba kuma adalci ba.
Babu wanda ya ce kai ka kashe matarka da kuma ƙaninka. Kawai abin da muke so da kai, ka gaya mana gaskiyan abin da ya faru a gidanka.
Salamu alaikum.
Kai ne a gidan yau?
Eh,
Ya can gidan?
lafiya lau wallahi. Ya aiki?
Yau ba a tafi tsalle-tsallen ba kenan.
Wallahi ba a je ba. Ciwon ƙafa nake yi na ɗan gurgu.
So, bal ɗin dai kamar yadda aka saba ko?
To ya za a yi?
Kar ka daina nan da kafa ta cire za ka bari.
Kai yaya, motar nan fa tana buƙatar canji fa.
Ku matsalar ku ba ku san halin da duniya take ciki ba. Ba ka ganin yanzu ba kamar da ba ne, abubuwa sun yi tsauri, na yi ajiye aiki, yanzu nake ƙoƙarin reviving ɗin sabuwar rayuwar da zan tafi a kai.
Haba yaya, Allah za ka yi wa tsari? Kawai yaya, kawai in za ka saki kuɗi ka saki kuɗi kawai a canja motar nan.
Yanzu dai ba wannan ba za a ji da wannan. Ka san abin da nake tunani?
Ah,
Tunda yanzu Allah ya sa ka kammala karatunka kuma gashi medicine ka karanta. Abin da nake tunani, me zai hana in buɗe maka kamar pharmacy haka ko wani shago? Ka gane, zama akan wannan a madadin dai wannan kullum bal can bal can bal, ya zama akwai wani waje dai da kake dan wata sana'a haka. Ina ga ai zai fi amfani akan wannan sayar motar da kake magana kai ko?
Haka ne yaya, amma dai siyan motar ma dai yana canjin motar ma yana da amfani fa yaya, saboda wannan tana wahalar da ni wallahi. Duk ɗan abin da kake bani duk a ciki yake ƙarewa.
Na ji
Kan in samu aiki ai kaga ya kamata a ce ni ma na ɗan faso gari.
yanzu shikenan, ba damuwa. Yanzu dai maganar pharmacy ne, ina fatan ba matsala in an buɗe zaka zo nan.
Zan zauna mana. Ni fa haka ba.
Ba damuwa, akwai sai tunda kai ba ka rasa wani abokin ka da kai karatu tare ba ai.
Eh,
Yau wato in an buɗe shagon idan ya so zan bar maka yin wannan duka a nan ɗin. Motar ce kamar ba a shigar ta ne kawai aje ta aka yi.
Ba a amfani da ita ba, ka ga yadda take ba.
Ba ga duk cikin ta duk ta wannan ba.
Kuma mota ce mai kyau fa, tana da inji.
Mota ce mai kyau, barin ta suka yi da suna kula da ita yanzu da ba za ka je na. Da sun je sun zama da ita auto ma.
A ai duk zamar da mota auto ɗin nan fa rigima ce.
Ko dan mota ne in dama can ba auto ba ne ba, gaskiya dole in ka zama ta auto ta
Amma ka lura da cewar duk da wajen nan sabo ne muna samun baƙin fuska suna zuwa sosai?
Sosai kuwa.
Sai dai matsaloli, ‘yan matsaloli kaɗan da muke fuskanta shine na babu babu ɗin nan. Ka tabbata dai kana rubuta su ko?
Eh, ina shigarwa a cikin littafin.
Yauwa, so kaga yana fitowa sai mu bashi. Tunda zai yi tafiya kaga sai a kawo su.
Insha Allah.
Domin babu kaga yana sa guduwar kwastoma. In ya zo ɗaya babu, biyu babu, za ka neme shi ka rasa.
Kwastoma ba zai dawo ba.
Yauwa.
To amma abin da zai riƙe kwastoma shine ya zo ya tarar, in ma bai tarar ba ya dawo gobe ya samu wannan.
Ka gane kenan.
Yawwa.
A tire da kama da ka fara zama kenan ka san haka.
A sosai kuwa.
Ya,
Alhamdulillah.
Barka da fitowa.
Ya wajen dai malam.
Alhamdulillah.
Ba laifi, kuna ƙoƙari. Ya abubuwan, ina fatan ba wata matsala.
akwai improvement, sai dai 'yan matsaloli kaɗan-kaɗan da muke fuskanta.
Da alama kamar yana ɗan tafiya kaɗan.
Eh,
Amma ina fatan ba kwa fuskantar matsala da wani abu ko?
akwai matsaloli.
Kamar
Matsalolin ba wasu matsaloli ba ne illa wasu magungunan da ake tambaya babu, kamar irin na shuga ɗin nan da waye ɗin.
okay.
Eh, amma yana rubutawa.
Okay.
Tunda ka ce za ka yi tafiya sai a ba.
Ba damuwa tunda kuna da shi a rubuce ba matsala.
Akwai abubuwan da ana shigar.
Idan za ka zo gida sai ya baka sai ka zo min da shi.
To ba damuwa.
Tunda zan yi tafiya na je Lagos sai na ga abin da zan yi.
To ba damuwa.
Kuna ƙoƙari. Ƙwallo bata cinye ƙwaƙwalwar gaba ɗaya ko?
Wallahi abin sai a hankali. Ya goya maƙale.
Mahmud! Rukayya!